Abin da za ka yi da fari, za ka danna akan application naka ne ya buɗe ma shi kamar haka. Zan ajiye muku link a description in ban manta ba, in kuma na manta sai ka je Play Store ka yi searching image converter, za ka same shi. Kamar yadda kuke kallo, zai kawo muku fuska kamar haka, kuna shiga. A wannan window ne za ka zaɓi duk wani format da kake son hoton ka ya kasance, in ma ka rage mai size ne ko kuma wato ainihin ka maida shi zuwa PDF, PNG ko wani abu makamancin haka, su GIF da sauransu, duk komai a cikin wannan window za ka yi. Sai ka danna akan abin da kake so ka kasantar da hoton ka kenan, sai ka danna akai. Yanzu ina so in yi convert nashi zuwa JPG ne, sai in danna akan JPG, zai kawo min waje kamar haka, sai in danna akan cancel da yake ni ba zan biya kuɗi ba. Sai in zo in danna akan alamu na fari da ya kawo min, sai in zaɓi hoton da nake so in yi formatting nashi, in yi converting nashi zuwa wannan in rage mai size. Yanzu a misali gashi wannan da kuke kallo, zan yi formatting nashi zuwa JPG, zan rage mai size. Kamar yadda kuke kallo, ga a can gefe za ku kalli ga compress level. To a wannan compress ɗin zan ringa ja, wato ainihin ina zaɓan daidan size ɗin da nake so. Kamar yadda kuke kallo, in hoton yana da nauyi sosai, kana so ka rage mai size sosai saboda wani application naka da kake so ka je ka yi apply, sun ce hoton ka yayi nauyi sosai, sai ka kai shi zuwa 100. In kuma wato ainihin kaɗan za ka rage, sai ka rage daidai rabi dai domin ka rage mai size. In kuma kana son ya tafi da kamar quality shi da ka sa shi kawai, sai ka ja shi gabaki ɗaya baya ba tare da ka rage size ba. Kana dannawa kan done, zai kawo ma wajen inda za ka wato ainihin file name inda za ka sa sunan file ɗin. Yanzu a misali na bar shi a haka kamar yadda kuke kallo. Gashi nan automatically cikin waɗansu 'yan sakanni gashi nan ya riga ya yi converting ɗin hoton nan zuwa wannan file, zuwa wannan JPG. Kamar yadda kuke kallo, ga size nashi na da, ga size ɗin da yanzu na rage. Kun ga na rage size da yawa, na ja wannan compress ɗin zuwa har ƙarshe. Kun gani, ga da yana 1 point kaza, gashi yanzu kuma ya koma something wani MB. Kamar yadda kuke kallo, cikin sakanni gashi nan na rage wato ainihin nauyin hoton ba tare da wani matsala ba. To za ka yi amfani da wannan process ɗin ka bi ka rage hotonka nauyi ko kuma wato ainihin ka maida shi zuwa PDF ko zuwa wani JPG ko wani GIF naka ko irin waƴansu dai, wato ainihin duk wani format da ka kalla a baya, za ka converting image naka cikin sauƙi ba tare da ka biya ko ƙwandala ba. A misali yanzu gashi a nan wajen ya nuna mana pejin da za mu je mu samu, ko kuma in ce ya nuna mana file ɗin da ya ajiye mana wannan hoton da kuke kallo. Gashi nan a daidai nan wajen a storage, a photos, gashi nan ya sa mana sunan file ɗin da za mu je mu duba. Kamar yadda kuke kallo, yanzu bari in shiga in je mu shiga mu je mu duba wannan file ɗin domin in nuna mana hoton da ya rage mana wannan size ɗin. In kun tuna, mun yi saving nashi akan BB ne. Kamar yadda kuke kallo, gashi internal storage, zan duba photos. Sai ka duba kai ma a wani folder zai ajiye ma wannan file nakan. Zai rubuta ma kamar yadda kuke kallo. Bayan na shiga photos, sai in zo in duba JPG image converter, gashi nan a nan ya ajiye mana. Gashi nan wannan hoton mu mai BB ɗin nan, BB, gashi nan wanda muka yi saving nashi da BB, gashi nan a daidai nan wajen ya riga da ya kasance. Mun riga da mun yi saving nashi, mun rage mai nauyi cikin waƴansu 'yan daƙiƙu kaɗan. Kamar yadda kuke kallo, gashi ya kasance. Kamar yadda kuke kallo, ga hoton gashi nan, gashi clear ne, amma gashi kuma ya rage mana nauyin shi. Saboda wani lokaci za mu iya in muka je apply na wani abu, za ku ringa kallon zai ringa cewa file namu yayi nauyi ko wani abu makamancin haka. To za ka yi amfani da wannan application domin ka rage wa size ɗin image naka.
Barkanku da kasancewa da mu a Borno Free Tricks. Domin samun ilimin da ya shafi wato ainihin technology na wayoyi ko kwamfutoci, za ku iya samu a wannan channel namu na Borno Free Tricks. Kuma na liking da share zuwa ga 'yan uwa da abokai. Ana tare, mun gode.
Yanzu a misali in kuma ina so in mayar da shi PDF ne, wani waje suka ce suna neman PDF, ba sa neman hoto haka ko wani abu. To ina so in yi converting ɗin hoto zuwa PDF. To shi ma zan zo in danna ne akan kamar yadda na yi dai ɗazun, process na ɗazun, zan zaɓi hoton da nake so in maida shi zuwa PDF. Bayan na zo na zaɓa, zan iya bar shi a compress ɗin, zan iya barin shi a normal wannan size ɗin ya riga da ya mun, bana buƙatar ya rage min wani size na hoton, girman nauyin hoton. To zan iya barin shi a haka. Bayan na danna done, zai zaɓi file name, sai in sa mai. Yanzu wannan bari mu sa mai PDF, tunda za mu yi converting nashi zuwa PDF ne. Kamar yadda kuke kallo, hoton za mu yi converting nashi zuwa PDF cikin waƴansu 'yan daƙiƙu kawai ba tare da wani matsala ba. Kamar yadda kuke kallo, sai ka zo ka danna kan done. Bayan ka danna kan done, gashi nan ya ajiye ma, gashi har da file ne a storage ya ajiye mana. Bayan a storage kuma ya ajiye mana a documents, gashi kuma da sunan file namu da komai inda za mu je mu samu. In muka shiga documents, sai mu duba wato ainihin image converter. Kafin nan a cikin image converter za mu samu wannan sunan wannan namu. To yanzu abin da za a yi, sai mu tafi documents domin mu duba inda ya ajiye mana. To gashi nan JPG image converter, gashi nan. Wannan duk PDF da na yi converting a ciki ne. To amma ga namu a ƙasa, gashi kuna kallon PDF ɗin nan, sai in danna a kai domin wato ainihin in buɗe ku kalla hoton ya riga da ya zama PDF cikin 'yan daƙiƙu kawai ba tare da wani matsala ba. Kamar yadda kuke kallo, wannan browser mahaukaci ne gabaki ɗaya biya wannan baya buɗewa da wuri.
Yawwa, kamar yadda kuke kallo, gashi wannan hoton ya riga da ya kasance PDF cikin 'yan daƙiƙu kawai ba tare da wani matsala ba. Da wannan hanyar za ka yi amfani ka rage wa JPG ko PNG size, ko kuma wato ainihin ka mayar da image to PDF ba tare da wani matsala ba. Ga masu amfani da kwamfuta kuma za su iya mana magana a comment section domin mu kawo musu nasu. Mun gode da kasancewa da ku a Borno Free Tricks, mu kasance da ku a bidiyon masu zuwa.